Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A yau zan nuna mana wani sirri da yake cikin WhatsApp wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Saboda sau tari wani lokaci za ka kalla mutum yana yawan tura maka saƙo, sannan kuma kai baka buƙatan wannan saƙon, sannan kuma ka gaya mai cewar akan ya daina tura maka saƙon, amma kuma ya ƙi ya daina maka, bayan kai kuma baka so ka yi blocking nashi saboda irin yadda kuke tare da shi. To insha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon za ka kawo ƙarshen yanda yake tura maka wannan saƙo, domin za ka yi ka dakatar da shi ta yadda ba sai ka yi wato ainihin blocking nashi ba. To amma kafin nan ku danna min alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shiryen da zarar na sauke. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka yi shi ne a nan sai ka zo ka shiga cikin application na wato ainihin WhatsApp naka kamar haka. Bayan ka shiga cikin application na WhatsApp naka, ya nuna maka wannan fuskan kamar haka. Sai ka zo nan. Yanzu misali a ce kamar wannan shine yake tura mana wannan saƙon da ba ma so. Wannan wanda aka rubuta Chamo ɗin nan. Misali. Sai ka zo ka danne kan sunansa kamar haka. Bayan ka danne, waɗannan zaɓukan guda huɗu za su fito. Bayan waɗannan zaɓukan guda huɗu sun fito, za ka zo nan wanda aka rubuta alamar speaker nan. Ga shi nan, bari in nuna mana shi. Misali wannan ga shi nan inda na yi circle ɗin sai ka taɓa misali kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka, zai nuna maka wato ainihin mute nashi, ka kalla mute notification. To zai nuna maka wannan alamar, dama already zai nuna maka akan always alamar take. To idan yana nan, to ko da yaushe idan saƙon shi ya shigo, already zai shiga wayanka ne ta yadda zai dinga takura maka. Idan ba ka so, kana so wato ainihin saƙon nashi ta daina shigowa in sai duk bayan awa wato ainihin 8 ne, to za ka yi ka zo ka taɓa a nan wajen. Idan kuma sai bayan sati ɗaya ne, za ka yi ka zo ka bar shi a nan one week. To da zarar ka bar shi a nan one week ɗin nan, sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta OK. Bayan ka taɓa kamar haka, to shikenan, ka riga da ka dakatar da wato ainihin saƙon shi ta yadda babu yanda za a yi saƙon shi ya dinga shigo maka yana takura ma kamar yanda wato ainihin yake maka a baya. To ta haka ne ake bi wato ainihin a dakatar da mutum idan ya dame ka yana tura maka saƙo, bayan kuma ka gaya mai cewar ba ka buƙatar wannan saƙon nashi, sannan kai kuma ba ka so ka yi blocking nasa. Sannan to idan kuma kana so ka cire fa, ya za ka yi? Idan kana so ka cire, sai ka zo ka bi wannan hanyar da muka bi ta farko, sai ka ƙara ka danne haka. Misali sai ka zo ka taɓa wannan alamar ƙararrawar ne, alamar kamar speaker. To da zarar ka yi haka shikenan, ka riga da ka cire. Sannan kuma baya ga haka, kai kuma za ka tura masa saƙo a ko da yaushe duk lokacin da ka ga dama. Sai dai shine idan ya tura ma saƙo, babu yanda za a yi saƙon ya iso gare ka har sai bayan wato ainihin awa 8 ko kuma wato ainihin sati ɗaya. To ta haka ne ake bi wato ainihin a dakatar da mutum idan yana tura maka saƙo ta WhatsApp ta yadda ba sai ka yi blocking nasa ba. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda na kuskure kuma ku gafarce ni.